Kullu nafsin za'iqatul mauti. Wannan aya ce da take kan kowa. Yanzu gashi nan ana amsa ana yi.
La ilaha illallah, la quwwata illa billah.
Wannan zikiri zikiri ne da ake yin sa a makabartar Ɗandolo lokacin da ake jana'izar Darakta Aminu S. Bono, inda dandazon abokan arziki da 'yan uwa suka taru don nema masa gafara wajen Ubangijinsa. Lokacin da ake ta bayyana Aminu S. Bono ya yi dace dangane da irin yadda yake gabatar da rayuwarsa a duniya kafin rasuwar tasa, inda yake jan hankali ga al'umma cewa wannan duniya ba matabbata ba ce, dangane da irin yadda mutane suke wa shagare da miƙe sawaye a cikinta.
Duniyan nan ƙanƙanci, rayuwar da za a yi a ranar lahira rayuwa ce wadda babu zazzaɓi, babu ciwon kai, babu bacci, babu jiya, babu yau, babu in an jima, babu wata shekarar, ba bara, ba baɗi. Rayuwa ce za a yi ta sadidan, rayuwa ce za a yi ta wadda Allah ne kaɗai ya san irinta, rayuwa ce wadda za a yi ta wadda ba ta da kamanceceniya da irin wannan rayuwar da muke. Annabi yake cewa hasatu ummati sittuna aw sab'una. Yawanci annabi ya ce girbin al'ummata, ƙarshen nunarka a rayuwar duniya shine 60 ko 70. Jama'a, wallahi mu ji tsoron Allah.
Mun samu damar tattaunawa da ɗaya daga cikin jarumai, wato Baballe Hayatu, inda ya nuna alhininsa daga rashin ainihin ɗan uwansa kuma abokin sana'arsa.
Wanda mutuwa ce ta lokaci ɗaya. A jiya ya yi mu'amala da mutane, ya yi abubuwa, ya tafi gida, shi ajalin ya sai dai waya muka dinga samu muna ana ce mana ya rasu, wanda har saboda kiɗimewa ma daga baya aka dawo aka ringa ce mana bai rasu ba, muka fara murna, amma dai daga baya ta tabbata. Babu wanda ya isa ya wuce lokacinsa. Dukkan mun san cewa duk wanda Allah ya halitta dole sai ya mutu, kowa lokacin sa yake jira. In ka mutu ba kai sauri ba, wanda yake da rai bai yi jinkiri ba. Malam Aminu gaskiya gaskiya mutumin kirki, kuma daga yadda aka jana'izarsa mutane suka fito na unguwa da abokan aikinsa, za ka tabbatar da abin da na faɗa. Malam Aminu mutumin kirki ne, yana da kyakkyawar mu'amala da mutane. Ba mu da wani abu da za mu yi wa Aminu a yanzu face mu roƙa masa Allah ya yi masa gafara. Mu ci gaba da roƙa masa gafarar Ubangiji har lokacin da mu mata mu za ta kasance. Duk mutumin da kake ƙauna Allah ya ɗauki ransa, to sai dai ka taya shi da addu'ar neman gafara daga Ubangiji. Idan tamu ta zo, mu ma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ba wa iyaye, ƴan uwa da iyalinsa da abokansa haƙurin wannan rashi, kuma Allah ya sa aljanna makomarsa, Allah ya sa lahirarsa ta fi duniyarsa kyau.
Daga bisani shi ma ɗaya daga cikin 'yan uwan nasa ya nuna alhinin rashin ɗan uwansa wanda ya ce.
Ya ka ji da wannan rashi da aka yi?
Gaskiya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ni an yi mutuwa da mutu a mutuwar sa wannan. Kusan yaya ne a wajena. Faɗan da gone ni ma faɗan da gone. Alhamdulillah. Allah ya kansa, Allah ya gafarta ma, Allah ya rahama kabarin sa. Allah albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Abubakar Aramma daga Kanon Dabo.